Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamiraj wallafar Sadiya Muhammad Lima. Barista goge hawayen da suka zubo masa yayi yana kallon Lamiyar da ke kuka sosai kamar ƙaramin yaro. Ya ce, "Barista, an kashe min Fatima. Ban san wanda ya raba ni da ita ba har yau ɗin nan da nake baka labari, amma na fi zargin daɗi na ne saboda a littafin ta na ɗauka na karanta dukkanin labarin nan da na baka tun daga haɗuwarta da daɗi har kawo lokacin tafiyata a nan na gani. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ikon Allah, labarin nan naka akwai sarƙaƙiya mai tarin yawa a cikinta. Ko a zamanin Yahudawa ni ban taɓa jin irin wannan kwamacala tsakanin uba da yaro akan mace ba. Amma dai me ya raba ka da gida ne har ka dawo gurin marigayiya?" Ya ce, "Kamar yadda na faɗa maka, gawar Fatima na samu wai za a kai mutuwa ra'ayi bincike. Wani irin mahaukaci na koma musu, in ban da jahilci gawar matar tawa za a ajiye cikin firiza za a tsaya wani ɗan iska bincike? Sai na ce idan ba za su sallaci ta kai ta gidanta na gaskiya ba, zan iya yi mata komai ni da kaina. Ganin hakan sa Uncle Idris suka sallami 'yan sanda, ina zaune gaban gawar ina rusa kuka har aka kimtsa ta aka sallace ta. Muka nufi makabarta, da ƙyar aka dawo da ni gida. Ban san wane ne ya sanar da su Ima ba. Ina isowa na same su a gidan da baban Fatima da matarsa da kuma Inna Lami. Haka Mahanur da Salim, duk wani na nesa dai wanda ya kamata a ce ya zo sun iso. In baka labari barista, kwanaki na 3 ruwan shayi ma da ƙyar nake iya haɗiyewa, ina jin wani irin ɗaci da zafi a cikin zuciyata. Ina matuƙar kewar Fatima a lokacin da na fi kowa buƙatar ta. Cikin jikinta na ƙulla farai sosai a kansa. Mun ci burin idan mace ce sunan mam za mu saka, idan kuma namiji ne mahaifin Fatima. Ima da Sayin na Lami gwanin ban tausayi sun yi kuka har idanuwansu sun kafe babu hawaye sai kukan zuci. Shamsiya da Khalil sun dawo gida, ita ma ta sha kuka kamar za ta mutu saboda na aminta da zuciya ɗaya take son Fatima. Da Ima suka tashi komawa aka yi maganar kayan Fatima da ta bari a raba gado. Na ce su kwashe duka, ba na son komai a ciki. Ran da za su tafi wani sabon kukan ne muka ɗora, sai da daɗi ya nuna ɓacin ransa sannan na rabu da su. Gidan ya rage sai mu da kaka Hajiya har su Mahanur sun koma. Sai aka yi wa daɗi waya, kwantena ɗin shi da ke Lagos wanda zan tafi clearance an yi attempting nashi. Ma'ana custom sun yi gwanjan kaf kayan wanda suke kusan nan biliyan 3 ne. Tuntuni daɗi yake jiran isowar kayan amma ba sami isowa ba tun bayan aure na sai yanzu gashi an rafka asara. Barista, irin cin mutuncin da daɗi ya yi min a ranar nan na gwammace mutuwata da rayuwata wallahi. Allah wadai da fitowa daga tsatsansa wallahi. Mutum ne da yake fifita dukiya akan dukkan wata halitta a doron ƙasa. Babu yadda Hajiya kaka bata yi da shi ba akan ya bar maganar kuɗin nan, amma ya ce wallahi sai na zaɓa a cikin biyu. Imma in biya shi kuɗinsa, imma in bar masa gidansa har abada baya son gani na kwata-kwata. Shiga ciki na yi na haɗa akwatina da kayana da takarduna sai littafin Fatima. Na fita daga gidan ina tafiya a ƙasa, ban san ina zan nufa ba saboda na gaji, na gaji da zama a inuwar kowa yana wulaƙanta ni. Ina zaune a gefen hanya shiru-shiru na buɗe littafin nan na Fatima na fara karantawa sai na ji hon. Wata babbar mace ce zaune a gidan baya, driver na gaba alamar shi ke janta. Ta ce, "Bawan Allah, lafiya? Na wuce ka zaune nan kusan awa 3 kenan, gashi na dawo still na ƙara ganin ka, ina fatan dai lafiya." Na ce babu komai. Ta ce, "Suna na Hajiya Zakiya Atta, kwamishina ce ta kare haƙƙin ɗan Adam. Haƙƙina ne in kare dukkanin mutanen da ke ƙarƙashina a wannan garin. Don Allah idan babu damuwa ka biyo ni gidana mu yi magana." Lokaci ɗaya na ji hankalina ya kwanta da Hajiya. Aka saka akwatina a bayan mota na shige gaba muka iso gidanta inda nake zaune har rasuwarta. Abinci aka kawo min na ci na yi sallah, sannan ta sake tambaya ta abin da ke damuna. Na ce mata kawai na sami misunderstanding da family na ne. Ta ce ai ta san ni dan wurin marigayiya Hajiya Maryam ne. Saboda haka in kwantar da hankalina in zauna tsawon lokacin da nake so. Idan na samu nutsuwa sai a sulhunta ni da iyayena. Ta sanar da ni cewa Allah ya yi wa mijinta rasuwa, daga ita sai masu aiki da wasu 'yan uwanta suke zama a gidan. Dama ita bata cika zama a ƙasar ba saboda yanayin aikinta. Godiya na yi mata sosai, aka nuna min inda zan rinka kwana, amma mu biyu ne a ɗakin da ƙanin mijinta. Alhamdulillah, zaman da na yi a gidanta babu tsana ko tsangwama. Bata taɓa matsa min sai ta ji labarin barin gidana ba har ta koma ga Allah. Babban damuwa ta matsalar nan ta gane-gane a cikin bacci da an ce maka dare yayi ba ni da sauran sakewa, hankali na tashe yake, ba na iya rintsawa kwata-kwata.
Matsala ta farko, wanda muke kwana ɗaki ɗaya na yi mafarki ya yi hatsari ya mutu. Da safe na sanar da anti kamar yadda muke kiranta, amma sai ta ce mafarki ne kawai, za a yi sadaka. Ina ta yi mata magiya saboda ta fahimci cewa mafarki na is not an ordinary dream, amma ta kasa fahimta ta. Cikin ikon Allah a ranar kuwa ya yi hatsari yadda na gani ya rasu. Tashin hankali mara misaltuwa na shiga. Har na yanke shawarar zan bar gidan, ta nuna ɓacin ranta, ta ce lokacinsa ne ya yi, babu wanda ya isa ya wuce lokacinsa, kuma babu wanda ya isa ya kashe wani sai dai ya zamo sanadi. An yi wannan ba a yi ko sati 2 ba cikakke na yi wani mafarki wai budurwar da ke gidan saurayinta ya kashe ta a hotel. Na rantse maka barista, exactly haka ne ya faru. Daga nan sai mutanen gidan suka fara tsorata da lamarina. Suna min kallon kamar malamin tsubbu, wasu sun ce ina da wankin ido, wasu kuma su ce baiwa ce, kowa da irin tasa. Kowa ya janye jiki da ni, gashi anti ba zama take yi ba. Na shiga damuwa sosai, sai waya na ke taya ni hira. Ana haka anti ta samo min koyarwa a government secondary school saboda aiki ya yi wuya sosai. Saboda gaskiya ko kana da connection, samun babban aiki sai an jajirce. Na yi godiya sosai da farin ciki, na fara aiki na kuwa a sauƙaƙe, sai kwatsam 'yan yaran matan nan 'yan SS3 suka fara aiko min da leta wai suna so na. Abin ya zama babban issue, raina ya ɓaci sosai, na tara su duka na yi musu bulala. Washe gari sai jikinsu ya dawo kamar wuta ya ƙona su. Abin mamaki, dukan da bai kai ya kawo ba, amma duk inda shacin bulala yake ya siɗe gaba ɗaya kamar wuta ta ƙona shi. Principal ɗin ya yi faɗa sosai akan kada in sake ɗaukar hukunci a hannuna, inda makarantar kuɗi ce ai da na rasa aiki na. Tun daga nan sunan maitan da aka laƙaba min ya samo asali. Idan abu na taɓa sai ya lalace, komai na saka hannu a kai baya albarka, idan albashi na na kwasa haka za su lalace, ban san takamaiman abin amfanin da na siya da shi ba. An samu hutun makaranta, gidan namu ya ɗau shiru sosai saboda yawancin mazauna gidan sun tafi hutu. Anti kuma ta aje aikin gwamnati. Gidan daga mai girki sai mai gadi sai mu biyu. Ranar da abin nan ya faru mafarki na yi ta fita da mota an kashe ta da irin wukar nan da aka kashe su Fatima. Shine dalilin da yasa na hana ta fita kuma na sanar da ita abin da zai faru. Ta yi kamar ba za ta fita ba, ina shigewa ɗaki ta fita, ina fitowa na bita sai motar na gani, sai kuma gawarta. Shine dalilin da yasa dukkanin mazauna gidan da 'yan unguwar suka ba da shaida akan ni ne na kashe ta. Shiru wurin ya ɗauka na ɗan lokaci. Sannan barista ya ce, "Lamir, na ji dukkanin bayanin nan naka har na gano hanyar magance ta, amma menene ya hana kawai wayan gida? Babu wani naka da ya neme ka ko ka taɓa haɗuwa da shi a cikin gari? Alhali kuna gari ɗaya?" Na ce, "Eh to, an yi ta nema na a waya. Suka ka hajiya da 'yan uwan mom, sai na canja layi saboda na riga da na yi fushi mai tsanani da su. Gaskiya da farko ban haɗu da kowa ba saboda bana fita sai ya zama dole, amma lokacin da na samu aiki na yi ta haɗuwa da idon sani ina dojewa. Ba wai dan bana son kowa nawa ba ne ya sa ni yin hakan, sai dai hakan shine yafi zama alkhairi a tsakaninmu. Ba zan ɓoye maka ba barista, tunda na karanta littafin da Fatima ta rubuta na ƙara jin matuƙar tsanar mahaifina. Saboda ya ci amanar kaf ahalinmu, garin nema neman matansa ya yi making love da surukarsa. Gashi ya dawo yana borin kunya. Abubuwan da suka faru a zamaninmu da Fatima har kawo yanzu nake fuskantar matsaloli, gaskiya shi nake zargi, saboda haka ban ga dalilin komawa ta gida ba, domin ina iya kashe shi har lahira wallahi." Barista ya ce, "Allah ya kyauta, yanzu dai zan tafi in tattauna da DPO mu ga yadda za a samu mafitar matsalarka kafin a dawo zaman kotu." Sallama suka yi, barista ya nufi ofis ɗin DPO, ko da ya shiga ya ce, "Ranka ya daɗe, na gama tattaunawa da client ina, amma ina neman alfarma a karo na biyu. Tunda an binciki kwakwalwarsa psychologically, ina so mu duba abin Islamically idan akwai wani taimako da zai samu, saboda na fi zargin kamar aljanu ne ke addabarsa." Shiru ya yi na ɗan lokaci sannan ya ce, "Amma ai barista, ka san hakan ya saba da dokar mu ko? Ba ma ba da wanda ake zargi zuwa wani wuri sai dai idan akwai serious medical condition wanda zai zama unconscious. Alfarma ɗaya zan iya yi maka shine dukkan abin da za a yi kuna iya zuwa nan office ɗina tunda room and parlour ne, akwai sirri. Gaskiya ni ma ina matuƙar tausaya wa yaron nan duba da irin gidan da ya fito, ‘yan uwansa sun bar shi a wulakance, saboda Allah hakan ba daidai ba ne." Gyara zama barista yayi ya ce, "Yawwa, ashe ka fahimta kenan. ‘Yan uwansa ba su san da wannan matsalar ba, shine nake son na yi involving ɗinsa a ciki a nema masa magani. Kaga za su so a tafi da shi gida ko?" Dariya yayi sosai ya ce, "Barista kenan, ka san shari'ar nan yana hannun gwamnati ne, babu wani abu da za mu iya yankewa ba tare da permission ɗin gwamnati ba. Ina baka shawara, su ‘yan uwan nasa tunda suna da connection su nemi alfarma daga sama, na tabbatar har belinsa ma za su iya samu." Godiya barista ya yi masa sannan ya bar station ɗin, bai nufi ko ina ba sai gidan Ciroma.
Ya san idan gidan sarki ya nufa akwai rashin jituwa tsakanin sarki mai ci yanzu da Salamir. Idan wurin Daɗi ne, ba lallai ba ne ya sami yadda yake so. Mai gadi ya yi wa magana don Allah a bashi izini ya ga Ciroma akan maganar jikan Salamir ne. Ba ɗauki lokaci ba aka bashi dama ya shiga har fadar Ciroma. Gaisuwar ban girma ya gabatar, sannan ya gabatar da kansa da dalilin da ya kawo shi. Ciroma ya ce, "Yanzu kana nufin jikana yana nan a raye, cikin garin nan yake rayuwa, amma mun kasa gano inda yake? Ashe da gaske shine muke gani a talabijin ana labarai ya kashe Hajiya Zakiya Atta?" Na ce san ba jikana ba ne, saboda ba shi da wani haɗi da ita. Mahaifinsa ya ce mana ya yi fushi da shi da gida ne a sanadin mutuwar matarsa ya shiga duniya. Allah mun gode maka da ka karɓa addu'ar mu. Barista ya ce, "Tabbas ranka ya daɗe, Lamir yana raye a cikin mawuyacin hali, yana matuƙar buƙatar taimakon ku. Zan so ku nemi alfarma daga wurin gwamnati a baku belinsa domin a nema masa maganin matsalar da ke addabar rayuwarsa." Ya ce, "Shikenan barista, bari in yi waya da babban ɗana mu ji yadda abin zai kasance. Na gode sosai, insha Allah za mu neme ka barista, amma ka bar mana katinka saboda mu kira ka kaji." Godiya yau barista, sannan ya tafi. Nan take Ciroma ya kira baban Suhail a waya ya sanar da shi komai. Mamakin duniya ne ya cika shi. Ya ce zai yi waya da mataimakin gwamna, dama amininsa ne, kuma zai yi ƙoƙarin zuwa gidan yau ko gobe. Aiko Ciroma ya kira mitin na gaggawa a gidansa. Kaf 'ya'yansa ya sanar da su Lamir yana nan a raye cikin garin, amma cikin mawuyacin hali. A ranar kuwa aka ba da dama a ba da belinsa har sai ya samu lafiya, sannan za a zauna a kotu. Ciroma da kansa ne ya tafi station ɗin ya taho da Lamir da ke faman kuka wanda duk ya fita hayyacinsa. Wanka ya fara yi sosai, aka ba shi sabuwar jallabiya ya saka, ya ci abinci sosai, ya yi sallah, sannan suka fito babban falon gidan. ‘Yan uwa na ta yi masa barka, ana tausaya masa, masu kuka na yi, masu hawaye na yi. Abinka da zamanin wayar hannu, sai magana ya karaɗe dangi har gidan sarki wai Lamir ya dawo. Sai ga Daɗi, kaka Hajiya babba da ƙarama, Anti Mimi da Ankul Idris da matarsa da bebinsu mai sunan Fatima. Sai kuma Khalil da Shams duk sun zo ganinsa. Wani sabon babin kukan suka buɗe, ana blaming ɗinsa na barin gida kawai saboda matarsa ta rasu. Ya kasa yin imani da tawakkali akan ƙaddarar da ta same shi. Kallon su kawai yake yi da idanu, domin ko kowa bai san dalilin barinsa gida ba. Kaka Hajiya Karama da Shamsiya sun san irin korar karen da ubansa ya masa fata-fata akan dukiya. Dadi dai kunyar duniya ya cika shi, ya kasa da ido da Lamir. Lamir ɗin ma mugun haushinsa yake ji saboda yana tuna masa da Fatima, yana tunawa da ƙiyayyar da ya nuna wa Fatima bata ji ba bata gani ba. Yinin ranar cike gidan yake da 'yan zuwa barka da arziki har kafa ya ɗauke. Kaka Hajiya ta yi juyin duniya Lamir ya biyo ta gidan Daɗi su kwana tare, amma ya ce ba zai je ba, idan za ta kwana a nan tare da shi kawai ta kwana. Khalil ma cewa ya yi ba zai bi Daɗi ba, sai a lokacin ne Lamir ya lura da Shamsiya da ke ɗauke da juna biyu. Kafa ya ɗauke ne Ciroma ya bawa Lamir waya su yi magana da baban Suhail akan matsalarsa. A matsayi ya fayyace masa komai tun lokacin da ya fara mafarki da abubuwan da suka faru har zuwa yanzu. Ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu zan taho gobe da babban malamin addini mai ilimi da sanin hukunci, insha Allah zai duba ka." Nan suka yi sallama. A daren ranar Lamir bai samu bacci ba. Mutanen nan uku da yake gani a mafarki sun sauya shiga cikin mummunar yanayi, suna tunkaro shi gadan-gadan, kowanne da wannan wukar a hannunsa wai za su kashe shi. Da ya ɗan rufe idanu sai siyo ciki za su kashe shi. Ihu yake kurmawa iya ƙarfinsa wanda ya hana dukkan wani mahalukin da ke gidan bacci. Aka taru a saman kansa, amma duk ya fita hayyacinsa sosai. Karatun Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Baqara aka kunna a ɗakin yana tashi, ana ta tofe shi da addu'a har ya samu nutsuwa, amma bacci ya gagara. Cikin ikon Allah ya ko samu nutsuwa, kowa ya yi jugum-jugum ana tausaya masa, domin ba san tun yaushe ne yake cikin wannan mawuyacin halin ba. Wayewar gari gidan ya sake cika da 'yan uwa na jiki har da waziri da matansa da wasu daga cikin yaransa, amma banda mai martaba Sarki Sa'idu Usmanu Bukar. Misalin ƙarfe 10 na safe baban Suhail ya iso da Malam Usman bin Umar, inda ya buƙaci a kawo masa mara lafiya a babban falo. Su Uncle Idris ne suka taimaka wa Lamir aka fito da shi ya zauna a tsakiyar falo. Sai malam ya zuba masa idanu ɗan lokaci, ya dubi kaf ilahirin zuri'ar da ke falon ya ce, "Assalamu alaikum, ina yi wa kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya halicce mu cikin jinsi daban-daban, mutum da aljan, domin mu bauta masa. Ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, ya halicci cuta da magani. Ina son horar da ku da yin imani ga Allah, su aminta a zukatanku. Shi ke bayarwa kuma shi ke hanawa, shi ke rayawa, shi ke kashewa, shi ke azurtawa, shi ke talautawa.
Kuma shi ke yin yadda ya so a inda ya so akan wanda ya so kuma a lokacin da ya so abin ya tabbata. Mu sani ya 'yan uwana musulmi, babu wani rai da ya isa ya cutar da ɗan uwansa face da izinin Ubangiji. Dukkanin abin da ya samu bawa a duniya muƙaddari ne daga Rabbul Izzati. Kowane bawa da irin jarrabawarsa a rayuwa, alhamdulillah mun gode wa Allah da ya bashi ikon cinye wannan jarrabawar. Magana ta gaskiya, abin da ke faruwa da shi sihiri ne, mugun sihiri aka yi masa, aka danganta shi da baƙaƙen aljanu domin cutar da rayuwarsa, su cutar da na tare da shi, su azabtar da shi, su dagula masa lissafi, domin ana son halaka shi ne Allah bai nufa ba, sai aka juya sihirin ta wani siga na azabtarwa wanda za a gwammaci mutuwa da rayuwa. Ba tonon asiri ne ya tara mu nan ba, ba cin mutuncin juna ba, saboda haka zai fi kyau a magance matsalar da a tsaya fallasa wanda suka aikata masa wannan aika-aikan, domin kuwa jininsa ne, suna tare da shi a kowane lokaci. Mutum ɗaya cikinsu ba zai iya rayuwa ba sai da shi, amma shi kuma mutane biyun nan ne suka yi masa sihiri, sun cusa ƙiyayya da tsanar juna a tsakaninsa da mara lafiyar. Duk abin da ya aikata ba a hayyacinsa ba ne, umarninsu yake bi. Wurin ne ya kaure da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Kowa na so a tona asirin koma wane ne domin ya zama izina ga masu niyyar aikata irin haka. Murmushi malam yayi ya ce, "Assalamu alaikum yan uwana, kamar yadda na faɗa da farko, gyara na zo yi ba barna ba, domin bai kyauta a rama sharri da sharri ba. Idan kuka ce lallai sai an tona, ina mai tabbatar muku da cewa wannan mara lafiyar ɗan uwanku zai sha azaba fiye da na baya. Domin kiranye zami na aljanun da aka danganta shi da su, mu azabtar da su da dukkan wani nau'in azaba da zai sa su yi bayani da kansu. Abu na gaba, za a samu ɓaraka a tsakaninku, zumuncinku zai lalace. Gaba zai dawwama tsakanin ahalinku, domin mutane biyu suna nan a tare da mu, mace da namiji, ɗaya bai zo ba. Su ne mutane ukun da Lamir ke gani a mafarki. Mutanen nan uku suna cikin wata ƙungiyar asiri ne na shaiɗanu irin su mai aiki da shaiɗanun aljanu domin samun biyan buƙatar kansu a nan duniya. Ni dai almajiri ne mai neman ilimi har kullum. Na san cewa Ubangiji ya umarce mu da yafiya a tsakaninmu, domin dukkaninmu masu yawan zunubai ne, wanda ya yi alkawarin muna gafara idan mun tuba. Tuba na haƙiƙa, idan ya so zai gafarta mana, saboda shi Ubangiji mai yawan gafara ne kuma mai yawan rahama ne. Jikin kowa ne ya yi sanyi a wurin, wanda idan da za a bincika zukatansu kowa zargin ɗan uwansa yake yi. Ba lallai ne su zargi Daddy ba, saboda ba kowa ne ya san irin tsanar da ke tsakaninsa da Lamir ba. Uncle Idris, Kaka Hajiya da Mahanur suna cikin masu zargin Daddy. Mutum ɗayan da bai zo ba ya bayyana kansa, kowa ya sani Uncle Sa'idu ne sarki mai ci na yanzu, domin akwai ƙiyayya mai zafi a tsakaninsa da Lamir tun lokacin da aka ce shi ne zai gaji kujerar sarki. Amma wani abin mamaki kuma, ai tun kafin hakan ta faru a tsakaninsu abubuwa makamantan wannan ke faruwa da Lamir. Har aka rasa rayuka biyu, mai gadi da kuma mai martaba. Malam ya ci gaba da faɗin, mai girma Ciroma da Waziri, menene ra'ayinku akan bayanin da na yi? Ciroma ya ce, ni a nawa tunanin a matsayina na babba, uba kuma mai bada shawara, ko ma su wane ne suka aikata wannan mugun abin da su gaggauta warware shi kuma su nemi gafarar bawan Allah nan da duk wanda suka cuta a ɓoye da ma wanda suke da niyyar cuta a gaba, saboda haƙƙin mutum ba ƙaramin abu bane. Ubangiji zai iya yafe maka komai, amma banda haƙƙin bawa akan ɗan uwansa. Duniyar nan ba matabbata bace. Ba mu da tabbacin za mu ƙara ko da saƙon ɗaya ne a nan gaba, ballantana mintuna ko awanni ko kwanaki ko watanni zuwa shekara. Mu gyara lahirar mu tun lokaci bai ƙware mana ba. Waziri ya ci gaba da faɗin, wannan haka yake yaya. Mutum ya dubi girman Allah ya ƙyare wannan yaron ya mori ƙuruciyarsa idan yana son gamawa da duniya lafiya. Malam ya ce, na ba su mintuna 5 su warware wannan sihiri. Idan ba haka ba zan tona musu asiri, za su wulaƙanta kuma za su rasa girma da martaba har mutuncinsa idan duniya da 'ya'ya da kuma 'yan uwa. Wurin ne ya ƙara ɗaukar shiru, sai Lamir ya fara miƙa ya kwanta a ƙasa yana hawaye sosai. Wani irin ihu ya saki ya riƙe kansa ya fara juye-juye a ƙasa. Za su riƙe shi, malam ya ce su ƙyale shi. Dama an ɗaure kurwarsa ne a daji, yanzu kwancewa ake yi. Tun daga falo har gate ya kai yana juyi yana ihu. Sannan ya sake murginowa zuwa falon, ya sake juyawa zuwa gate. Ya yi haka ba san iyaka ba. Dawowa na ƙarshe ne ya riƙe kansa sosai yana atishawa a jere a jere. Majina na fitowa shame-shame da jini daga hancinsa da bakinsa. Yana kammala wannan sai ya riƙe makoshinsa ya fara zuba amai babu ƙaƙƙautawa. Tun yana na abinci har ya koma na ruwa da wasu irin ƙananan tsutsotsi a ciki. Daga wannan sai bacci ya awon gaba da shi. Matan da ke wurin kaf kuka suka fashe da shi, sai malam ya ce duk su tashi su bar falon. Bayan sun fice ne ya ce a ɗauki Lamir a kai shi ɗaki a kwantar da shi a ƙasa ba a kan gado ba, a tabbatar yana fuskantar gabas. Duk yaran da ke falon nan an fitar da su, ya rage sai Daddy, Uncle Idrisu da baban Suhail da Ciroma da Waziri. Malam ya kalli Daddy da ya haɗa zufa sosai.
Ya miƙa masa hannu ya ce, "Dawo daga nan, faɗa mana tsakaninka da Allah, menene dalilinka na cutar ɗan cikinka?" Shiru ya yi, sai ya fara magana da faɗin, "Magana ta gaskiya, saboda matarsa ne. Allah ya jarabce da matuƙar son yarinyar nan Fatima, amma fa da fasikanci. Tsakani da Allah sai gashi ta zaɓi ɗana a kaina. Shine dalilin da yasa na ɗauki alwashin sai na ga bayanta, sai na ruguza farin cikin su. Da farko da Idris na haɗa kai muna ta ƙulla makirci kala-kala, amma babu nasara. Sai wata rana bayan auren muna hira da Sa'ida a gidan gona na wani yammaci, domin bayan yan uwantaka na jini amini na ne, babu abin da muke ɓoye wa juna. Sai yake bani labarin wata yarinya da ya so aure, ta yi kwance-kwance, ta ci kuɗinsa son ranta. Sai ya samu labarin ta auri wani saurayi, shine ya kai ta brotherhood ɗinsu, ya faɗa abin da yake so a yi mata. Ai kuwa aka yi, tana nan a lokacin, ita ba matacciya ba kuma ita ba rarayya ba." Salati wurin ya ɗauka, ana kallon juna, ana ta jimamin wannan mugun hali irin na Sa'idu, musamman mahaifinsa Waziri, mutumin kirki kuma dattijon arziki. Dadi ya ci gaba da faɗin, sai na ce ni ma na taɓa samun irin haka akan yarinyar da nake nema. Gaskiya a lokacin ban sanar da shi ita bace Lamir ya aura. Kawai na ce ni ma irin haka ya taɓa faruwa da ni. Na kasa cire ta a zuciyata. Ya ce ai wannan ƙaramin abu ne. Idan na aminta zai kai zancen brotherhood ɗinsu, sai a yi aiki a kai. Jin zancensa sai na yi farin ciki, na ba shi dama dukkanin abin da ya kamata a yi domin salwantar da rayuwarta a yi, ko nawa ne zan kashe. Ya ce babu ko sisan da za a karɓa. Iyaka dai za a yi yanka a zubar da jini saboda aljanu su sha, buƙata za ta biya. Bayan kwanaki 2 da maganar nan da muka yi da shi, ya kira ni yana faɗa min an gama aikin, in saka idanu akan yarinyar zan ga abin da zai faru. Shine aka fara samun matsalar rashin lafiyar Fatima na farko, har dai Malam Ismail ya taimaka. Abin ya kwanta, ba wai dan ya fita a jikinta duka ba, sai ya sake dawowa, wai aikin ana renewing ne duk bayan watanni, yanzu babbar dabba za a yanka irin su shanu, aikin zai fi na farko. Na aminta a yi hakan. An fara aikin ne aka ce sai na haɗa sunan yarinya da mijinta. A lokacin ne na dawo cikin hankalina, na ce na fasa yin abin, ya ce idan ban yarda ba, masifa da bala'i zai afka cikin zuri'ata, zan gwammace mutuwata da rayuwata. Na ce idan yana son sunan yarinyar kawai zan bayar, amma ban da yaron, domin Lamir ne da matarsa. Ashe sunan da na ambata na kashe kaina ne da kaina. Ya ce tun da na jikinmu ne za a warware aikin. Daga lokacin na haƙura, na yi alƙawarin janyo su a jikina in faranta zuciyarsu, kuma na yafe masa. Ashe bai warware ba shi, sai abubuwa suka yi ta faruwa irin mutuwar mai gadi zuwa mai martaba. Lokacin da ya nuna ƙiyayyar da yake mana a bayyane, sai na bashi haƙuri akan mun haƙura da sarautar, amma a rufa min asiri a ƙyale Lamir da Fatima su ji daɗin rayuwarsu. Ya ce idan har mun bar masa sarautar shi kenan zai ƙyale su. Amma sai na nisanta kaina da Lamir, idan ba haka ba aikin nan fa ba zai warware ba. Dalilin da yasa na tura Lamir Lagos kenan, shi kuma Sa'idu ya ci gaba da aikata mugun nufinsa a kanmu. Duk da na kori Lamir daga gidana, ashe yana nan yana bibiyar mu da sharri. Na yi kuka, na yi nadama, na roƙe shi ya amshi dukkanin abin da na mallaka ya bar min Lamir, domin duk cikin yarana na fi shaƙuwa da shi, na fi son sa, na ɗauke shi ne tamkar amini na. Amma ya ce sam ba zai taɓa ƙyale mu ba, hasali ma zai juya abin ne ya dawo kaina. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.